Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani labari mai ban mamaki wanda yake cike da darasi ga dukkan al'ummar musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba game da ƴan uwanmu da suke mutuwa da ma wasu waɗanda ake zaton sun mutu alhalin ba su mutu ba. Abu ne sananne a ƙasar mu ta Hausa, da zarar an ce mutum ya mutu dan da nan za a je a binne shi. Duk da yake hadisi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce asri'u bil jinaza fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilai wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Ku gaggauta binne mamaci, in mutumin kirki ne zuwa ga gidan alheri za ku kai shi, za ku kai shi cikin dausayi da ni'ima. In kuma sabanin haka ne, saboda annabi ya kuɓuta daga faɗin sharri, dan ya ce fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi. Amma ɓangaren nan sai ce fa in taku siwa zalika, ko dai annabi ya ne domin wato ijazi ko kuma domin kin ambatar abin da yake mummuna. Wa in taku siwa zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. In ba mutumin kirki ba ne, manzo Allah ya ce sharri ne za ku ajiye daga kan kafadinku. Wannan bai ci karo da abin da likitoci suke ba da umarni na kada a gaggauta binne mutum ba, a tsaya a yi bincike a tabbatar da ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku binne mai rai ba, ku gaggauta binne wanda ya riga ya mutu. Kaga kenan bayan likitoci sun yi nasu binciken an tabbatar mutum ya mutu, a gaggauta binne shi. Wani abu ne ya faru a jihar Jigawa a karamar hukumar Birniwa, inda aka zo aka yi wa wasu mutane likafani, aka zo aka yi musu sallar gawa, ana ƙoƙarin a binne su. Yan sanda suka zo suka hana a binne waɗannan mutanen. Farko ma dai waɗannan mutanen gini ne ya faɗo musu. Sakamakon faɗowar gini ta bayyana cewa waɗannan mutanen gaba ɗayansu sun mutu, aka zo aka yi musu duk abin da ake wa wanda ya mutu. Sai dai jami'an tsaro da suka samu labari sun hana a binne mutanen, suka nemi lallai sai an je likitoci sun yi gwaji. Duk da yake mutane sun hana, amma kuma ƙarshe likitocin suka yi gwaji. Menene abin da ya tabbata? Shin sun tashi bayan gwajin likitocin an gano ba su mutu ba ko sun mutu? Bari mu karanta wannan rubutu na Yahuza, Dr. Yahuza Ahmad Getso, Allah ya saka masa da alkhairi. Yake cewa bari na warware zancen. Abin da ya faru a Birniwa local government shine gini ya faɗo kan mutane bakwai, kuma dukkan su ba sa motsi ko da aka haƙo su. Bayan shirin jana'iza kamar yadda muka saba a ƙasar Hausa, sai labari ya je ga rundunar 'yan sanda, kuma suka lura ai ba a sanar da su officially ba. Hakan yasa suka dira a wajen jana'izar tare da neman a jinkirta don gudanar da bincike kamar yadda doka ta ba su iko. Bayan an kai ruwa rana a cacar baki, ma'ana aka riƙa sa'in sa tsakaninsu da mutane, kamar da kuka san ɗabi'ar mutanen mu ce, sukan yi katsalandan ga hukuma da abin da aka zo a hukumance sukan kawo tangarɗa, wanda hakan ba riƙa ƙoƙarin nuna wa hukuma katsalandan cikin aikin da nata ne ba. Da lokacin da aka ce ga wani masani akan wani abu ya zo da wata shawara, mu riƙa ɗauka. Kasancewar mu ba mu san komai game da wannan abin ba, abin da muka sani da shi muke aiki. To kaga bai kamata likita ya ce zai bincike ko hukuma ta ce za ta bincike ba, wani ya nuna adawa da ita. To wannan yana cikin abin da ya janyo mana matsaloli da yawa suke adaban mu. Shi yasa za ga wasu abubuwan ma ya kamata hukuma ko wasu jami'ai su shiga cikin abin su gyara abin, sai ga sun ƙyale abin a lalace, domin in sun je za su fuskanci tsangwama. To saboda haka yake cewa bayan an kai ruwa rana a cacar baki, dole 'yan sanda suka tafi da mutanen bakwai asibiti don samun sakamakon likitoci. Haka suka kwana kafin babban likita ya zo ya yi nasa aikin wajen ba su tabbacin mutuwar mutanen. Da likita ya auna su da safe sai ya gano ai mutanen shida cikin bakwai ba su rasu ba, dogon su ma suka yi. Ku duba fa ku gani. Mutane shida daga cikin mutane bakwai ɗin ba su rasu ba, dogon su ma suka yi. Ɗaya ne tal ya mutu a cikin su. Take aka shiga aikin ceto rai, aka shiga aikin ceto a asibiti gadan-gadan, kuma mutum huɗu cikin shida suka farfado tare da samun lafiya nan take suka tafi gida da kafafunsu. Aka je aka yi jana'izar mutum guda da ya rasu, sannan biyun kuma suna ci gaba da samun kulawar likitoci kawo lokacin haɗa rahoton. A ƙarshe an buƙaci mutane da su daina gaggawar binne mamata har sai an samu tabbatar da rasuwa daga likitoci ƙwararru. Allah ya gafarta wa wanda ya rasu, Allah ya karɓi shahadarsa. Shu'aibu Nasiru Halliru. Wannan shine abin da Dr. Yahuza Ahmad Getso ya wallafa a shafinsa. Ba mu samu bidiyon ba wanda yake bayani game da waɗannan abubuwa. Wannan shine abin da muka samu. Ba shakka wannan darasi ne mai girma. Ana matuƙar kuskure. Akwai wani abokina da ya rasu da jimawa, Lafiya lau ya kwanta, ba ciwo ba komai, ya yi hira da kowa lafiya lau. Lokacin ma yana karatu a jami'a, a kwaleji, zai je ya zana jarabawa, kawai sai aka wayi gari ya tashi ba shi da lafiya. Ya tashi aka tashi ba shi ya mutu. A lokacin ƴan uwa sun so a kai wannan bawan Allah asibiti. Mahaifinsa ya ce ina, ai su musulmi ne sun yarda da kaddara, kawai aka tafi aka binne. To gaskiya kuskure. Kaddara shine idan abu ya tabbata to bai dace a zauna bayan abu ya tabbata ba a riƙa ƙoƙarin kore shi. To amma bin hanyoyin da za su tabbatar da mutuwa ce ko ba mutuwa ba ce, addini bai hana wannan ba. Shi yasa za mu ji malamai suna tai mana bayanin hanyoyin da ake gane cewa wane ya mutu. Idan ya tabbata cewa wannan mutum ya mutu shikenan. Idan bai mutu ba kaga bai dace a je a binne mutum da rai ba, an zalunce shi. Da haka rashin bin irin waɗannan sharuɗan ya bayi ga binne mutane da dama ba tare da su mutu ba. Wannan ya turo min da wani tsohon bidiyo na Sheikh Abin Ibrahim Daurawa, wanda shafin karatukan malaman musulunci suka yaɗa shi. A cikin karatun yana magana akan yanda ake binne wasu mutanen da dama a wannan ƙasar tamu ba tare da su mutu ba, dogon suma kawai suke. Ina ba da labarin yadda suka yi da wani likita, yadda likitan ya faɗi alamomin da ake gane mutum ya mutu. Ya kamata mu sa muku bidiyon waɗanda ba su san alamomin ba su san su. Sai dai abin tsoron shine wani lokacin su kansu alamomin sukan saba, kamar da za ku ji a cikin labarin da malam ya ba da, ko mace cikin labaran da ya ba da.
Sarki daga cikin sarakunan Saudiya aka ce shekararsa 17 yana bacci, sai da na'ura. Irinmu ne nan da tuni ba a tsinke na'urar ka tafi lahira ba. Miliyoyin kuɗi ake kashewa wajen jinyarsa. Tun da ya shiga kwama har yanzu bai fito ba. Shekara 17 ana ta kashe kuɗi an sassa ma injina. Har su kansu likitocin da ke kula da shi a canza wasu, a canza wasu, suka ce kai sun gaji haka, ko a katse na'urar nan ne kawai a haƙure. Uban ya ce a'a, in dai ina da kuɗi zan, akwai ranar da mu'jiza za ta bayyana. In dai ba mutuwa ba akwai ranar da zai tashi. To jiya sai aka ce yaron ya motsa kansa, ya ɗan yi motsi, duk shekarun nan bai yi motsi ba. Malam jana'iz ita kanta fa jinya sai da kuɗi, jinya sai da kuɗi. Tuni ne da yanzu ba mu ci ƙaragon ka ba, kai mana bacci shekara 17. Tuni da tuni wallahi maka Allahu maka firhu warhamu wa afi afu an. Ai wasu da yawa fa suna nan da muka binne su fa mutuwa suka yi ba, dogon bacci suka yi kawai. Malam ce Allah sarki, Allah ji kansa ya masa rahama, ce amin malam. Sai kawai a haɗa likafani a binne. Ai ba a zuwa a sa mutum a na'ura a tabbatar mutuwan nan ta gaske ce ko irin dogon suman nan yayi. Gaggawa ke abin da mutum. Sai dai ka farka a kabari kuma lokacin ba wanda zai ji ka, haka karasa a ciki. Shi yasa suke cewa ta haƙuƙul mauti, kada a kuskura abin da mutum sai an tabbatar ya mutu. To wai ku yanzu ya kuke ma gane mutum ya mutu ne? Domin na tuna wata lacca da na taɓa yi, na taɓa yin wata lacca shekara 20, shekara 20 baya na lacca a asibitin nan da ke Kuroda ake kiransa na nan wajen 'yan kura, shine Kuroda ko? To na taɓa zuwa shekara 20 na yi lacca a gurin akan jinya a musulunci. Sai wani likita a gurin yake cewa daga ciki na faɗi ta haƙuƙul maut ɗin nan, tabbatar da mutuwa. Sai na juya jami'an lafiya da suka zo na ce wanda ya san a likitance ya ake gane mutum ya mutu ya zo ya bayani a likitance. Sai wani likita ya ɗaga hannu ya zo ya tsaya ya ce hanyoyin da muke gane mutum ya mutu a likitance wanda ni na sani guda 5 ne. Ice na farko, bugawar zuciya. Idan muka auna muka ji zuciyar ka tsit ta daina bugawa, to alama ce daga cikin alamomin mutuwa. Ice na biyu, muna da wata fitila mai haske, sai mu buɗe ƙwayar idon mutum mu haska ta, to inda rai wannan idon zai respond ga wannan hasken. Na uku, za mu duba circulating ɗin jini, cewa jini ya daina tafiya. In jini ya daina tafiya to alama ce ta cewa mutum ya mutu. Sannan na huɗu, muna duba sandarewar jiki. In jiki ya sassandare ya ƙaƙƙame, to ita ma alama ce ta mutuwa. Na biyar, idan temperature jikin kuma ya hau, to alama ce waɗannan su ne alamomin da in likita ya gani sai ya rubuta cewa wannan ya mutu. Sai ce to ka san abin mamaki malam, ya ce an taɓa yin wani abu a Maiduguri, Likita ya zo duk ya rubuta waɗannan abubuwan, ya ce ya mutu, a ji a binne shi. Inda Allah ya taimaki mutumin nan, wanda likita ya masa hukuncin ya mutu, sai ya zama masu shi ba su zo ba, sai aka kai shi mutuwara aka aji, ana jiran masu gawa su zo. Gashi an rubuta a jikin katinsa cewa ya mutu. Mala wajen ƙarfe 4, mala mutumin ka sai ya fara tari. A sanyi, aka zo aka duba, to ai ya mutu wannan. Sai aka baza aka fito da shi, aka je aka kira likita, ce to ni duk abin da na shina na mutuwa na rubuta. Sai ce don haka malam har yanzu bincike ake, ba wanda zai iya ce maka ga wani abu na ƙarshe wanda za a hukunci cewa mutum ya mutu, sai dai kawai ana amfani ne da abin da ya bayyana ga mutum, sai a ce kawai ya mutu. To sai na kira na ce kuma a nan akwai wanda ya san yadda kuma a gargajiyance ake wa mutum hukunci da mutuwa, shi ma ya tashi. So ni tsoho ya tashi ya ce gani. Na ce to ku ya kuke gane mutum ya mutu? Sai ce yawwa, kasa kunne muke a ƙirjinsa, sai mu ji baya bugawa, kaga yayi daidai da wancan. Ice sannan sai mu samu tsinke sai mu sa a hancinsa. Ice ko bacci mutum yake yi kana taɓa masa hanci zai farka, sai mu ɗan sa wannan a hancinsa ƙit, to in ya motsa alamar da akwai rai. Ice a cikin babban ɗan yatsansa akwai wani gashi, muna jan wannan gashin, shi ma in yana da rai zai motsa. Ice mu ma ko muna amfani da jikinsa ya ƙame, idansa ya kafe, sai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a kira Malam Mudi a yanka likafani. To ashe abin yana buƙatar da saura har yanzu. Kun ga yanzu wannan da ya bacci shekara 17, in a nan ne wani ya kasa kunne ya ji baya motsi, tuni an yi ƙarago, an yi mata sun yi takaba, sun ko asibitin ba za a ba.
To in wa Allah ya muku rahama, kaga idan haka ne, bayan waɗannan labarai da malam ya ba da, ga abin yanzu ya zo ya faru a ƙasar mu a jihar Jigawa, a ƙaramar hukumar Birniwa, kenan yana da kyau a riƙa taka tsantsan wajen binne mutane. Kuskure ne da zarar mutum ya mutu ba tare da likita ya yi nasa binciken an ba matakai ba a riƙa binnewa. Su kansu likitocin ya kamata su riƙa taka tsantsan, a riƙa haƙuri ana bin matakai sosai a tabbatar da mutum ya mutu. Wasu likitoci 'yan ƙasar Amurka sun gabatar da wani bincike game da wato hanyoyin da za a tabbatar da cewa mutum ya mutu. Yayin da aka tambaye su ta ya suke gane cewa mutum ya mutu, abu na farko da suka ce idan suna ƙoƙarin ceto ran mutum sukan ba shi aƙalla minti 20. A ba shi kimanin minti 20 baya motsi, aka tabbatar baya motsi, to daga nan ne za su ɗaiba tsammanin zai tashi. Saɓanin mu a nan, da zarar likita ya zo yana ƙoƙarin ceto ran mutum, daga ya ga wuya ya karye, mutum ido ya kakkafe, wuya ya karye, sai ya ce ku yi haƙuri a ɗan uwanku Allah masa rasuwa, sai a je abin da mutum. Kaga kuskure ne. Idan su a can suna ɗaukar kimanin minti 20, me yasa mu nan likitocin mu su ma ba za su yi irin wannan tsarin ba? A samu kimanin minti 20 duk da ya daina motsi a ci gaba da ƙoƙarin ceto ran. Akwai danna ƙirji da ake akalla sau 100 dan a ga ya dawo. A ɗauki kimanin minti 20 sai an ga an yi wannan baya motsi, to shikenan sai a ɗaya ba tsammanin wani zai tashi, sai a bi sauran matakai kuma na tabbatar da ya mutum ko bai mutu ba. Daga cikin hanyoyin da suka ce, wato bayan rai ya fita mutum ya daina lumfashi, to kwakwalwarsa tana iya ci gaba da aiki. Sannan wasu sassa na gangan jikinsa na ci gaba da motsi, na ci gaba da lumfasawa. Da wannan ne suke cewa ɗaukewar lumfashi a wasu lokutan ba su ke tabbatar da cewa mutum ya mutu ba. Akwai mutanen da lumfashinsu yake tsayawa cak amma ba su mutu ba. Bayan wani lokaci sai su yi atishawa su dawo, kaga dogon suma kenan. To a taƙaice dai ya kamata a bi matakai, kada a gaggauta da zarar mutum ya mutu a je abin ne. Lallai ne a riƙa ƙoƙari ana bibiyar likitoci kuma ƙwararru su bi abin. Kun dai ji waɗannan mutane da aka zo aka yi bincike akan su ma sai da aka jira ƙwararren likita ya zo shi ma ya nasa binciken. Kaga an yi da aka je asibitin ƙananan likitoci sun yi nasu, amma sai da aka jira ƙwararren likita ya zo har suka kwana asibiti ya nasa binciken, sai ya tabbatar ai shida suna raye, ɗaya ne kawai ya mutu. Take a nan ma ana ɗan yin ya zama na saura biyu, su ma biyan suna nan suna karɓar magani, suna ci suna sha, jira ake kawai likita ya sallame su zuwa lokacin da aka haɗa rahoton. To yana da kyau a kiyaye, addinin musulunci ba gidajen addini ba ne. Addinin musulunci bai zo da duk wani abu da zai toshe wa ɗan adam hanyoyin ci gaba da nasara a rayuwarsa ba. Kawai addini yana magana ne akan shari'a, A rayuwar duniya kuma yana magana ne akan halal da haram. Duk abin da ya haramta maka to ka bari, amma duk abin da bai ci haram ba ne, in dai ba ibada ba ne, to je ka kai abinka. Ku riƙe wannan. Ita ibada ita ce sai abin da aka ce ka yi za ka yi, amma duk abin da mu'amala ne ta duniya, ka je kai abin da ka ga dama, sai abin da addini ya ce ka da ka aikata. Daka addinin musulunci bai hana mu bi sababba wajen gane wani ya mutu ko bai mutu ba. Kawai mu ce mun yarda da kaddara, kawai mu je mu cusa mutum a cikin kabari. Almuhim, yadda da kaddara baya kora mutum ya bi sababi na zahiri. Abinda ba a so, kaddara ta riga ta afku, kuma ka riƙa ƙoƙarin alakanta abin da wani sababi na zahiri, kana ƙoƙarin kore kaddara din. Ka nuna da'iman wai wani babu wani abu da Allah yake kaddara, kawai wayan mutane ne ko yake sa su yi nasara, ko rashin wayo yake sa su kicin nasara. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.